أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar, 5 ga watan Sha'aban, watan 8, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 24 ga watan 1, watan Januwari, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na littafin Al'adabul Mufrad na Abu Abdullah Amirul Mu'minin fil Hadis Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, wanda littafi ne da ya keɓance game da ladubban musulunci daban-daban. Yau za mu tashi a babi wanda malam ya kira da Babul Ayyab, wanda babi ne na 152 a shafi na 100 a littattafan da suke gabanku. Shafi na 100 a babi na 152. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ya ce babul ayyab. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن عمران بن ظبيان عن أبي يحيى حكيم بن سعد قال: سمعت عليا يقول: لا تكونوا عجلا مذايع بذرا، فإن من ورائكم بلاء مبرحا مملحا وأمورا متماحلة ردحا. Wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari ya buɗe wannan babi da shi, malamai su yi magana akan raunin shi, kamar da sahibul Hilya Abu Nu'aym ya kawo, Hilyatul Awliya kenan, a cewa ga isnadin shi akwai rauni, da'if ne, amma ma'anar shi ma'ana ce mai kyau. Imam al-Bukhari yake cewa babi na aibantawa, shin ya halatta a aibanta mutum, a faɗi aibin shi? Masu aibantawa ya halatta ko bai halatta ba? In ya halatta, a wani ɓangare ya halatta ai wannan? To Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi, yake cewa Abdullahi ya ba mu labari, Abdullahi ibn Muhammad, shi kuma yake cewa Sufyan ya ba mu labari daga Imran ibn Zabyana, daga Abi Yahya. Sunan shi Abi Yahya din Hukaim ibn Sa'ad. Shi wannan Imran ibn Zabyan, kamar da Abu Hatim ya kawo, yake ana rubuta hadisin shi duk da cewa waton ya cika kuskure, ko don har da ko don wani dalili haka.
To shi daga wannan Imran ibn Zabyan daga Abu Yahya Hukaim ibn Sa'ad. Shi Hukaim ibn Sa'ad yake cewa ya ji Sayyidina Ali, Allah ƙara mashi yadda, yake faɗa cewa ya ku mutane, kada ku kasance ujulan, masu gaugawa, mazayi a buzura, waɗanda suke gaugawa watsa labari, buzuran waɗanda ba su iya ɓoye sirri, ga gaugawa wajen watsa labari. Kun gane ko? Na mazaye watsa al'amari. Daga nan ne aka ɗauko kalmar miziya, rediyo. Kun gane ko? Saboda rediyo nan da na ya watsa labari. Buzuran wanda ba su iya ɓoye sirri, kamar da ka san buzur wannan na abin nan iri da an sa shi da ikon Allah, in dai ga ruwa ga wannan zafin wuta, zafin ƙasa, zai fito. Kun gane? Ya ce fa inna min wara'ikum, saboda bayan ku akwai wani irin bala'an bala'i. Kun gane ko? Bayan ku akwai bala'i. Ka gane an ka zo da kalma ta abin nan nakira wadda ta nan mubarahan, malamai suka ce mai tsanani. Kun gane ko? Bala'i mai tsanani, sannan kuma muklihan, mai gajiyarwa. Yau zai tafi, gobe zai tafi, babu dare babu rana. Allah ya tsare mu. Kun gani? Mubarrihan mumlihan, ita wannan kalma ya kawo muku a nan ko? Ehen, ga wata nuskha muklihan maimakon mumlihan. Kun gane ko? Mai gajiyarwa. Wa umuran, kai dai da wasu al'amura ga sunan. Mun gane ko? A fitintinu a za su zo. Ya ce nan ruduhan, su ma masu tsawo. Kun gane ko? Kamar abin da Bahaushe ke ce ma a zungur yunwa adam, kullun babu yau babu gobe babu ranar tafiyarta, sai dai abin da Allah ya yi. To don haka mutane ga wannan yana tsoratarwa da mutum ya kama bakin shi, mutum ya zama mai tsantseni wajen abubuwan da ya ji. Bahaushe ma yana faɗar cewa ka san farkon mina ne fitina, ba a san ƙarshen ta ba. Yanzu ka duba wannan bawan Allah, abin da ya faru kwanan nan na kashe wannan yaron. Wani ya zo ya are ya yafe, ya ce shi gaban shi aka yi. Kun gane ko? Na ga ma 'yan social media suna mai barkwanci da cewa a har da rawani an samu shi sarkin maƙaryatan ƙasar Hausa. Wai cikin ɗan lokaci a abin nan cikin sakan ko nawa ko 20 ko nawa ya kira shugaban immigration, ya kira na custom, ya kira DSS, ya kira 'yan sanda. Kun gani? 12:05 duk unguwan nan ta cika da jami'an tsaro. Sun gane su mutanen da sun kai kisan nan. Ka san wannan shi ya ƙara tunzura mutane. An ga kun gane su kuma ba a kama su ba wanda suka yi ɗanyen aiki ne. Sai gashi 'yan sanda sun an kama shi an titsiye shi. Eh, ya zo ya ƙaryata kanshi. Dan shi ne wannan musiba da ta same mutane, wannan musiba ta cewa abin nan me ake ce mashi wannan trending, son trending ba ƙaramar musiba ba ce. Mutum yana iya ƙarya, yana iya tona sirrin wani, yana iya yin fasikanci. Babu abin da mutane ba su yi domin samun trending, wai da samun suna, mutum ya samu kuɗi. Yanzu dai ka ga wannan ya tozarta kanshi, ya tozarta iyalin shi, ya tozarta ƴan uwan shi.
Mutum ba yaro ba, inda wanda ya kai shekara 40 ba yaro ba ne. Ya ce shekarar shi 41, an titsiye ka, duniya ta gane ka, ta ga maƙaryaci kake, ka yi ƙarya, abin da baka ji ba baka gani ba, saboda kawai 'yan jarida sun sa ka gaba ne kan a faɗa shine kawai ya dame ka. To an faɗa, amma kunya ta har abada ta zo gare shi. Don saboda wannan, kaga dai yanzu a koda yaushe za a riƙa ɗaga mashi wannan abin kunya da ya yi. Haka mutane ya kamata a riƙa kama baki, ba duk abin da aka ji ba za a faɗa. Wani abu ana reserving ɗin shi, kamar da har wa yau Hausa suke cewa wai ai ciki ba an yi shi don abinci ba kawai. Ana ɓoye wasu abubuwa, ba duk abin da ka je za ka bayyana. Kun gani? To don haka nan Sayyidina Ali yake cewa kada ku kasance masu gaugawa na watsa labari, masu abin nan wanda ba su iya ɓoye buzuran, wanda ba su iya ɓoye sirri. Ku sani fa musibbu suna nan tafe. Musibbun nan masu tsanani, masu tsawo, masu gajiyarwa, da fitintinu masu tsanani ko su wanda babu yau babu gobe. Allah ya tsare mu. Don haka mutane ya kamata mu yi koyi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Duk abin da ka san za ka faɗa idan ba alkhairi ba ne, to lalle ka nisance shi. Babu da na sani ga yin shiru, amma akwai da na sani ga magana. Magana zanen bunu ce, idan ta fita ba ta fita, ai idan ta fita ba za ta dawo ba. Ko muka yi shiru a ce baka faɗa ba, da ka faɗa ya zama a zo a kama kame kame na cewa ga abin da yake nufi, ga abin da yake nufi. Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba, Malam ya ce haddathana Muhammad qala haddathana Bishr ibn Muhammad qala haddathana Abdullah qala haddathana Isra'il ibn Abi Ishaq an Abi Ishaq an Abi Yahya an Mujahid an Ibn Abbas qala idza aradta an tadhkura uyuba sahibik fadhkur uyuba nafsik. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya kawo a jeri na biyu, wanda ko shi hadisi ne dha'if kamar da malaman hadisi suka tabbatar. Imam al-Hakim duk da cewa ya kawo shi a cikin Mustadrak nashi da ke ganin ya kamata ya shiga ɗaya daga ciki, ko dai Bukhari da Muslim ko kuma Muslim alal aƙalla. Ba dai hadisin akwai waɗanda bai kamata a ce hadisin su ya inganta ba. To don haka hadisi ne da'ifi, ma'anar shi dai ingantatta ce kamar da muka san wasu hadisai sun kawo wannan ma'ana. Yake cewa Muhammad ya ba mu labari, shi kuma ke cewa Bishir ibn Muhammad ya ba mu labari daga Abdullahi ƙala yake cewa Isra'il ibn Ishaq ya ba mu labari daga Abu Ishaqa, shi kuma Abu Ishaqa daga Haya, daga Mujahid ɗalibin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, daga Ibn Abbas yake cewa idan ka yi nufin, idza aratta, idan ka yi nufin ka an tazkura uyuba sahibi, ka ambaci ina ne, ka ambaci aibin wani ɗan uwanka, ka ce yayi kaza yayi kaza, to fazkur uyuba nafsak, uyuba nafsik, ka tuna ayubban kanka, kai ma kana da aibi, you are not clean. To wannan zai sa ka yi slowing down, ka ga cewa lalle kai ko kai fa kana da ayubba, sai ka sassabta. Wannan formula ce daga Abdullahi ibn Abbas ya bamu Wadda idan mutum ya bi ta za ta taimaka mashi ƙwarai game da mu'amala da mutane, game da mutum kuma ya kame kanshi ga abubuwa na ayyuba na mutane daban-daban. Daga kai ma kana kaza, kana kaza, Allah ya rufa maka asiri. To don me duk inda ka zauna, wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza? Kun gane ko jama'a ko? Allah ya yashe mu. Allah ya ba mu ikon aikatawa. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka abin nan muka karanta. To mu je hadisi na gaba wanda Imam al-Bukhari ke ce haddathana Muhammad. Wannan duka wannan Muhammad din ya ba shi labari, ɗaya daga cikin malaman Imam al-Bukhari. Kun gane ko? Duka hadisan wannan babi na Iyab. Kun gane? Ya ruwaito su daga ruwayoyi daban-daban shi Muhammad ɗin. Kun gane? Yake cewa qala haddathana Bishr ibn Muhammad qala akhbarana Abdullah qala haddathana Abu Mawdud an Zaid maula Qais al-Hadza an Ikrima عن ابن عباس في قوله عز وجل ولا تلمزوا أنفسكم قال لا يطعن بعضكم على بعض. Bayan Imam al-Bukhari ya sake koro isnadi daga Muhammad ɗin yake cewa shi kuma daga Bishr ibn Muhammad, kaga kamar wancan a hadisin da ya gabata. To amma wannan kuma har wayo daga Abdullah, kun ga har zuwa nan dukkan wanda suka rawaito hadisi da wannan rijal ɗin ɗaya ne, amma inda ya bambanta nan na biyu daga Abdullah sai Isra'il ibn Abi Ishaq, ko ba haka ba? To nan shi kuma Abu Maudud daga nan ne ya bambanta, daga Zaid Maula Qais al-Hadza, daga Ikrima har wayo ɗalibin Abdullahi ibn Abbas. Dukkan waɗannan dai da na biyu da na uku ɗin nan dukkan su daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, sai dai wasu daga cikin rijal waɗanda suka rawaito hadisin ya bambanta. Kun gane ko? To kuma ko saƙon ba ɗaya ba, yake cewa game da ayar da Allah ya ce wala talmizu anfusakum, kada ku yi abin nan, ku yi gulmar juna, ku yi ƙyafacen juna wajen gulma, shine la yad'anu ba'dukum ala ba'din, kada sashen ɗayanku wani ya riƙa suka akan wani. Kaga ai shine aibantawa, ko ba haka ba? Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, la talmizu anfusakum wa la tanabazu bil alqab, bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman. Don haka ba a son mutum ya kama kiran wani da sunan da baya so, kada ya riƙa suka shi da wani abu. To wannan fassara ce daga Abdullahi ibn Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya mashi roƙon cewa ya Allah ka sanar da shi addini, ya Allah ka sanar da shi abin nan, ka sanar da shi fiqhu da tawili na Alƙur'ani. To a ma'anar wannan ayar la wala talmizu anfusakum, ya ce la yata'anu ba'dukum ba'dha. Allahu akbar. Kaga dai duka wannan a ƙarƙashin wannan babi na aibanta mutane baya da kyau. Hadisi na gaba har yau daga qala haddathana Muhammad qala haddathana Musa qala haddathana Wahaibu qala akhbarana Dawud an Amir qala haddathani Abu Jabira bin al-Haddaq qala fina nazalat fi bani Salima ولا تنابزوا بالألقاب قال قدم علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وليس منا رجل إلا له اسمان، فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقول يا فلان، فيقولون يا رسول الله إنه يغضب منه. Ka gani? Daga Muhammad yake cewa daga Musa daga Wahayib, shi kuma yake cewa Dawud ya ba mu labari daga Amir, yake cewa a Abu Jabira bin al-Haddaq ya ba mu labari. Mun gani wannan hadisi shine hadisi na huɗu da Imam al-Bukhari ya kawo ƙarƙashin wannan babi Duka suna magana game da mi? Game da waton aibanta mutane. Kuma wannan hadisi ba Imam Bukhari ba kawai, Imam Abu Dawud ya kawo shi a cikin Al'adab nashi, Imam Nasa'i da Imam Tirmizi dukkan sun kawo su, amma su Imam An-Nasa'i da Tirmizi a cikin babi na tafsiri suka kawo shi. Ibn Majah shi ya kawo shi a cikin Adab, kamar da Abu Dawud shi ma ya kawo shi a cikin Al'adab nashi. Imamu Ahmad shi ma ya kawo shi a cikin Musnad nashi. Imamu Al-Hakim ya kawo wannan a cikin tafsiri da Al'adab. Kaga wannan hadisi ne sananne, kuma hadisi ne ingantacce. Kun gane ko jama'a ko? Hadisi ne sananne ingantacce. To nan a yake cewa wannan aya, shi Abu Jubaira Al-Haddaq, kun gane ko, Hafiz ne cikin huffaz na hadisi, ya ce wannan aya wala tanabazu bil alqab gare mu ta sauka. Mun gane ko jama'a? Wannan a cikin Suratul Hujurat kenan ko? Cikin Suratul Hujurat. Qala, ya ce dalili kuma, qadima alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi hijira daga Makka zuwa Madina ya same mu, ya ce walaysa minna rajul illa lahu isman. Kowannen mu in ka bincika yana da suna biyu. Kun gane ko? Yana da suna biyu, da sunan shi kila da aka san shi, da wani suna kuma na daban, wani laƙabi can. Kun gane ko? Yana da suna biyu. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kula yana cewa ya fulan, ya wani. Fa yaquluna, sai su ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, innahu yaghdabu minhu, wannan sunan bai son shi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam dama yana magana da abin da ji ana faɗa, sunan da ake gaya ma mutum. Kun ga ashe da yawa ake faɗan ma mutum suna wanda baya so. Kun gane ko? Suna wanda baya so. Tunda wannan laƙabi, kun gane ko, innamal mu'minuna ikhwa. Kun gane? Don haka mutum yana da laƙabi, ko laƙabi ɗaya ko laƙabi biyu. To don haka yana ƙin wannan suna, sai wannan aya ta sauka. Kun gane ko? Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman. Kun gane ko? Wala tanabazu bil alqab, bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman. Don haka nan wala tanabazu bil alqab, ai kada junan ku su riƙa jifa juna da wasu laƙubba waɗanda mutane suke ƙi. Kun gane? Amma idan mutum bai ƙin sunan, ko da sunan bai da kyau, kun gane, ya zama kuma an san shi da wannan sunan, ba komai a kira shi da shi. Kun gane? A kira shi da shi, saboda idan ba a kira shi da shi ba, yana ƙila ba za a gane ba. Dan shi ne ko cikin littattafan hadisi za a ga wasu sunaye na wasu, da za a faɗi sunan mutum da haƙiƙanin sunan shi da aka abin nan nashi aka zana mashi, ba za a gane shi ba. Kaga wannan zai iya zama cikin tadlisi, ya zan ka faɗi suna wanda ba a sani na mutum ba, ko ka faɗi wani laƙabi nashi. Haka sunan da aka san mutum da shi ba laifi, musamman idan baya ƙin shi. Dan shi ne za ka ga ko cikin malaman hadisi za ka ga akwai wanda ma an ka jingina zuwa ga mahaifiyar shi, wanda Allah ya ce ud'uhum li abaihim, in za a kira su da iyayensu, ubanninsu, ba iyayensu mata ba. Kun gane ko jama'a ko? To amma dai in ya zama sunan ya riga ya rinjaya, babu wani abu, musamman idan mutum baya abin nan, baya ƙin shi, wanda suna ne wanda ya shahara da shi. Kun gane ko? To wannan kenan game da wannan hadisi. Sai mu je hadisi na gaba. Har yanzu Imam Bukhari yake cewa haddathana Muhammad qala akhbarana Al-Fadl ibn Muqatil قال حدثنا يزيد بن أبي حكيم عن الحكم قال سمعت عكرمة يقول: لا أدري أيهما جعل لصاحبه طعاما، ابن عباس أو ابن عمه، فبين الجارية تعمل بين أيديهم إذ قال أحدهم لها: يا زانية، فقال: مه، إن لم تحدك في الدنيا تحدك في الآخرة. قال: أفرأيت إن كان كذلك؟ قال: إن الله لا يحب الفاحش المتفحش. ابن عباس الذي قال إن الله لا يحب الفاحش المتفحش. Allahu akbar. Wannan hadisi ko shi a hadisi ne ingantacce. Muna ji ko? Aha. Kuma can baya abin nan nashi ya wajen alfa inna Allah la yuhibbul fahish al mutafahish mun karanta shi can baya, amma wannan kalma ta ƙarshe kawai aka kawo, amma ba a kawo sauran ba. Kun gane? Haka hadisi ne dai ingantacce. To Imam al-Bukhari yake cewa daga Muhammad, shi kuma yake cewa Al-Fadl ibn Muqatil ya ba mu labari, siƙa ne kuma hujja kamar da malamai suka ambata, malaman hadisi. Gane ko? An haife shi shekara ta 167, ya mutu shekara ta 252. Kun ga wajen shekara nawa kenan? 167, 252. Ya wajen shekara 90 ko? To shi wannan yake cewa Yazid ibn Abil Hakim ya ba mu labari. Ana mai kunya da Abdullahi al-Kinani, kuma malamin hadisi ne, ana karɓar hadisin shi, ya mutu a shekara ta 220. To shi wannan Yazid ibn Abi Hakim daga Al-Hakam, mun gane, ana ce mashi Ibn Abban, shi wannan Al-Hakam ɗin yake cewa ya ji Ikirma, arwayo Ikirma ɗalibin Abdullahi ibn Abbas, ɗalibin Abdullahi ibn Abbas, yana cewa la adri, ban sani ba. Kun gane ko? Shi Ikirma yake faɗa, shin wane ne daga cikin waɗannan, kun gane ko, Abdullahi ibn Abbas ne, kun gane ko, ko ɗan kawun Abdullahi ibn Abbas, wane ne ya ƙaddaman ma, kun gane ko? Nan ga ruwayar ibn ammihi aka ambata ko? Eh? Ko Ibn Umar. Nan da ya ce la adri ayyuhuma ja'ala li sahibihi ta'aman, ibn Abbas aw Ibn Umar. Nan naku ga ruwayar ku ibn aw ibn ammihi aka ambata ko? To ga nuskhar da take gabana, ibn Abbas aw Ibn Umar. Kun gane? Ba ibn ammihi ba. Aka kun gane? Bar mu duba nuskha ta uku ita kuma. Eh? Ibn Abbas, bayan Ibn Abbas mene ya zo? Eh? To Ibn Umar ne. Eh, kun gan shi? Eh, a'a. Ibn Abbas au Ibn Umar. Nan waje ibn ammihi za ku cire ibn ammihi ku sa Ibn Umar. Eh, kun gane? Shi Ikrima ɗalibin Abdullahi ibn Abbas shi yake cewa wannan magana tashi ce, yake cewa shin ban san wani ne ya ƙaddam yabba wani yawa wani providing ɗin abinci ba. Kun gane ko? Wato abinci na lada. Kun gane ko? Ko na nasiha. Shin Ibn Abbas ko Ibn Umar?
Kun gane? Me ya faru shi Ikrima ke faɗan wannan? Me ya faru Ikrima ke faɗin wannan? Yace muna zaune sai ga wata yarinya, wata baiwa. Kun gane ko? Tana aiki gabansu, tana aiki suna zazzaune, baiwa ce. Sai ɗayan daga cikinsu ya ce mata, ya ke mazinaciya. Kun gane ko? Yana yiwa ya taɓa abin nan nata, saninta da wannan, dan bai sani ba ƙila ba zai faɗa ba. Faƙala ma, sai ɗaya daga cikinsu, kun ga nan bai faɗi ko wani ne ya faɗi wannan ba. Kun gane ko? Sai ce mai a tsaya tsaya dakata. Dukkan su dai matasa ne. Kun gane ko? Da cewa Abdullahi ne Umar ya girme Abdullahi ne Abbas. Kun gane? Illan tahudduka fi dunya, in ba ta yi maka haddi a duniya ba, saboda ka zarge ta da abin nan, kaga ƙazafi, kuma idan mutum ya jefi wani abin nan a mace a abin nan za a ko mace ko namiji kai mai ƙazafi da zina ko da kore wani abu a dangantaka shi, za a yi maka bulala 80 ko ka kawo mi, ko ka kawo shaidu guda huɗu. Kun gane ko? Illam yatu bi arba'i shuhada fa ulaika inda Allahumul kadhibun, ko ba haka ba? To shine yake faɗa, in dai bata yi maka haddi a nan duniya ba, ta hudduka fil akhirah, ranar alƙiyama za ta yi maka haddi. In ma nan saboda tana baiwa ba ɗauko mata hakkinta ba, to lahira fa za a ɗauko mata hakkinta. Haka ne? Kun gane ko jama'a? Qala ya ce afara aita in kana kaza, ya kake gani in ta aikata abin da na faɗa? Qala ce inna Allah la, kun gane? Ka sani dai inna Allah la yuhibbul fahisha al mutafahish. Allah Maɗaukakin sarki baya son alfahish al mutafahish, mai alfasha, mai yawan watsa alfasha. Ko da ka sa abu ba a son kai ta faɗa. Ai abin ga mutum ko da yoshe an yi kaza, in ya zauna bai da labari sai wani, ai wani nan da kuke ji mazinaci ne, wani nan ku gani fasiki ne. To ko kai din zaka sa abin ya zamo kayi neutralizing din shi a cikin jama'a, tun yana da muni mutane ma har su zo ba su jin munin shi. Kun gane ko? Don haka ba wai duk abin da aka yi ba mutum ya kama faɗa. Kun gane? Inna Allah la yuhibbul fahisha al mutafahish. Kun gane jama'a ko? Sai shi Ikrima ya ce Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas allazi qala, shine wanda ya ce inna Allah la yuhibbul fahisha al mutafahish. Shine wanda ya ce Allah baya son mai alfasha mai yawan alfasha. Ila kun gane wannan. Kun ga can duka an ɓoye wanda discussion ɗin, conversation ɗin yadda suka yi, saboda ba magana ce mai daɗi ba. A ji wane ya faɗi wannan. Amma da aka zo wajen amana ta ilimi, ta magana mai kyau. Kun gane ko? Inna Allah la yuhibbul fahisha mutafahish. Don haka wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kote. Amma a nan wa ya faɗe shi? Sai ya faɗi haƙiƙanin wanda ya ruwaito wannan daga Annabi. Shi ce Abdullahi ibn Abbas shi ya faɗi wannan magana. Amma duka can farko kaga ya ce ni dai ban san wane ne ya ƙaddaman ma wani nasiha ba. Kun gane ko? Abdullahi ibn Abbas ne ko Abdullahi Ibn Umar? Dan ga abin da ya faru tsakaninsu. Gudansu ya faɗi ya ce ma wata baiwa ya zaniya. Dole ce da Allah dakata. Kun gane ko? Yake ce mashi in dai habba ta yi maka haddi duniya to lahira za ta kama ka ai maka haddi. Yace to ko da ko abin da na faɗa gaskiya ne. Kun gane ko? To kun je inda conversation ɗin gama. To a ciki ina magana har Abdullahi Abbas ya ce Allah baya son mai alfasha mai yawan alfasha. Kun gane ko? Ya ce to Ibn Abbas ya faɗi wannan.
Ya bayyana wanda ya faɗi wancan.
Eh? Ba lalle ba ne ya bayyana, saboda me kace ya bayyana?
Ina cin su biyu ne suke
Eh.
Nan an faɗi wanda ya faɗi wannan.
To amma kana tabbacin cewa shi Abdullahi ibn Abbas a Bayan misali an faɗi wannan, bai yiwuwa ƙila shi ya faɗi waccan magana don shi ƙara nodin, shi ƙara mashi hujja. Ai wata rana mutum zai iya faɗa haka, malamai suka ce har yanzu bata fita ba, duk da cewa za ta iya abin nan tiltilin na cewa shi faɗe ta. Mutum ya faɗa don ka ƙara nuna mashi cewa lalle wannan maganar da faɗa haka take, don ka gane ko ai Annabi ma ya faɗi kaza. Kun gane ko jama'a ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam, don ka ƙara affirming ɗin abin da ya faɗa. Kun gane ko jama'a? Ba lalle ba ne shi ya faɗi wannan, amma dai wannan guda biyu ɗin a duka an bayyana, amma dai an fito fili an faɗi shi ya faɗi wannan magana. Allahu alam, yana yiwa da siyaƙin magana ya yi kusa a ce Abdullahi ibn Abbas shi ne ya yi nasiha ga wancan. Kun gane ko? Amma dai mu ba ko Abdullahi ibn Abbas ne ko Abdullahi Ibn Umar, dukkan su sahabbai ne matasa malamai wanda suna da yawan hadisi, kuma su ne cikin ma sahabbai waɗannan biyu ɗin babu kamar su wajen ilimi. Kun gane ko jama'a ko? Waɗannan guda biyun babu kamar su. Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn abin nan. Kun gane ko? To kun ga kuma matasa ne, da cewa muka ce Abdullahi ne Umar ya girma Abdullahi ibn Abbas. Kun gane jama'a ko? To mahallin shahid shine dai ilimi mai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wannan shine muke abin da ya faru, kuma mun ƙaru da ilimin da yake ciki. Haka ne? Da mu tafi hadisi na gaba. حدثنا محمد قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا محمد بن سابق قال حدثنا إسرائيل عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari da kanshi ya fitar da shi a cikin Sahih Bukhari lamba ta 2519. Wannan hadisin da malam ya kawo hadisi na ƙarshe a wannan babi na aibanta mutane, ya halatta ko bai halatta ba. To nan wannan hadisin a hadisi ne ingantacce. Imam Tirmidhi shi ma ya kawo shi a cikin Albir na littafin shi na wanda aka fi sani da Sunan Tirmidhi. Imam Ahmad ya kawo shi shi ma a cikin Musnad nashi. Ibn Hibban ya kawo shi a cikin Sahih nashi. Imam Al-Hakim ya kawo shi a cikin Mustadrak nashi. Dukkan waɗannan da Imam Tirmidhi da Imam Ahmad da Imam Ibn Hibban da Imam Al-Hakim, dukkan su daga Abubakar ibn Ayyash. Kun ga, amma shi wannan ruwaya da ya kawo daga Muhammad daga Abdullah, amma dai duka ma'ana hadisi guda ne. Yake cewa daga Abubakar ibn Ayyash yake cewa haddathana Hassan ibn Amr al-Faqimi daga Muhammad daga Amr ibn Abdurrahman ibn Yazid daga baban shi Yazid din kenan. Kun gane ko? A cikin wancan yake cewa walal bazi walal fahish. Kun gane ko? Shi kuma wanga walal fahish walal bazi. Kun gane, an kai caccanza kalman, dukkan su ma'ana guda ce. Me yake cewa daga Alƙama da Abdullah daga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kun gani? Kun gani an ka ce nan daga Abdullahi, wani Abdullahi, Abdullahi ibn Abbas, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala ce laysal mu'min, mumini fa bai kasance ba bitta'an mai yawan suka, walal la'an haka nan mai yawan la'anta, walal fahish haka nan mai alfasha, walal bazi haka nan mai yawan bayyana abin nan alfasha, mummunan magana wadda ba a so. To ba a son mumini ya kasance haka. Wato imanin mutum yana cikin hadisai wanda Imam al-Baihaqi ya kawo cikin littafin shi Shu'abul Iman, da irin wannan hadisai wanda suke cewa la yu'minu ahadukum ko walaysa al-mu'minu bi kaza. Kun gane ko? To wato abin da ake nufi, na yi takarda akan wannan a wani conference na Turkey, na Wa'annan irin nau'ukan hadisai da suka zuwa na cewa mumini bai kasance kaza, mumini bai kasance kaza ba. Abinda Imam al-Hakim ya fita da shi shine kamilul iman, cikakken imani. Kana da imaninka, amma imani hawa hawa ne. Duk mai aikata wannan ba mai cikakken imani ba ne. Imanin shi yana nan, ba ana nufin completely ba mutum bai da imani. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. La yuhibbu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. To dukkan suna nihin imanin mutum bai cika ba in dai na aikata wannan ɗabi'a. Kun gane ko jama'a? To wannan shine. Dan saboda imani tis'un a sab'un wa tis'una shu'ba. Ga wata riwaya, kun gane ko, sittun, a 60 ne da ‘yan kai. Almuhim dai duka imani hawa hawa ne. To idan mutum ya zama mutumin kirki, yana aikata ayyuka na alkhairi, yana nisantar mummunan ɗabi'u, imanin shi zai ƙarfafa. Wa yazidullahu allazina taqaw huda. Kun gane ko? To wannan kenan. Haka jama'a, ba a son mutum wanda yake da wannan ɗabi'u, mai alfasha, mai yawan alfasha da bayyana da mummunan ɗabi'a. Ta muna iya karanta babi na gaba? Akwai lokaci ko? Na'am. Eh, mai minti 40. Ta yana gan sai mu dakata a nan. Insha Allah, in Allah ya ja kwanan mu da iko, sai mu shiga babi na gaba wanda ke magana shi kuma akan abin nan yabo. Ina an haramta abin nan, shi ma yabo ɗin shi kuma ya halatta, ana son yabon? In kuma ya halatta, meye abin nan limit na yabon da zaka yi? Fatar Allah ya ja kwanan mu da iko, ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Abin da ni faɗa daidai, Allah ba mu lada shi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.